Assalamu alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Juma'a 14 ga watan Jun shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kafin mu tsunduma cikin shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da labarin da gidan jaridar Coin Telegraph suka kawo, inda suka kawo labarin cewa wato fa Ton blockchain, wato blockchain na Ton coin na Telegram, wato fa ya samu karɓuwa sosai sosai, wato inda kusan daga wato farkon June ɗin nan, kusan wato tun daga wato ya ma yi wa Ethereum fintinkau wato a daily active addresses, wadda kusan daily active addresses nasa sai da ya zarce na Ethereum, wadda ga yadda wato chart ɗin ya kasance wato na daily active addresses, wato tun daga wato 12 ga watan March, kusan dai wato tun lokacin launching na wannan coins ɗin na Not, kusan wato wannan blockchain ɗin ya samu farin jini sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa wato Shiba lead developer wato fa kusan ya duro wato ƙasar wato America fa, inda kusan community suke ta murna, wadda gashi nan inda Kuro ya bayyana, wadda aka ga wato location nasa na wato Twitter ya koma wato Vail, wato Colorado, wadda kusan wannan yasa ake ta murna, inda wasu suke ganin wato kawai dai ya canja ne, wadda ai ba yau wato ake ganin canjin location ba, wadda wataran akan iya ganin sa a Japan, wataran Dubai da sauransu, wadda kusan wato an sha ganin location ɗin yana canjuwa, wadda kuma a wannan lokacin ma location ɗin kuma ya canja, inda aka ga wato yana Colorado a ƙasar wato America, wadda wannan ya jawo farin ciki, wadda ake ta cece kuce tsakanin community. Wasu suke ganin wato kawai da ya canja ne, amma ba wai ya je shi America ɗin ba ne. Sai kuma nan inda Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa yanzu za ka iya siyan Shiba Inu da sama da fiat currencies ƙwaya 100 a wannan wato instant wato cryptocurrency exchange mai suna StelX, wadda kusan bayan wato wani partnership da ita wannan exchange ɗin suka yi da wani wato kamfani ne wato aka samu wannan nasarar. Sai kuma nan inda The Cream Media suka kawo labarin cewa wannan wato Telegram games guda biyun nan, wato TapSwap da Yescoin, wato coins ɗin nan dai da ake mining a Telegram, wato fa za su yi launching a kan wato Ton blockchain, wadda kusan wannan babban nasara ne, wadda a yanzu babu wato blockchain da yake samun farin jini da kuma jawo sabon wato users a cikin kasuwar cryptocurrency irin shi wannan Ton blockchain, wadda lalle wannan mining na Telegram kusan ya zo da alkhairi. Da wannan nake jan hankalin 'yan uwa da a mai da hankali wajen mining ɗin nan sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa aka hango wato wani whales wato sun kwakwashi Bitcoin na sama da wato dala biliyan 1 da miliyan 400 a cikin awanni wato 24 da wato kasuwar ta yi correction, wadda ga yadda wato inflow accumulation addresses ɗin wato ya kasance, wadda Crypto King suka bayyana. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wato fa traders suna ganin wato fa yanzu Bitcoin ya shiga wani wato consolidation wato period, wadda kusan yanzu yana 92 days, wadda kusan ake ganin akwai signal wadda wato Bitcoins ba ya ɗama ya ɗame, wadda wato a 'yan cikin wato kusan wasu kwanaki zai iya motsawa, wadda suna ganin ya gama tamawa ya gama ɗamewa, wato nan gaba kawai gaba za a harba. Sai kuma nan inda wato fa an yi burning na wani adadi mai yawa wato na Shiba Inu, wadda kusan dai an bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a yi burning ɗin, wadda a jiya kuma aka yi burning ɗin, wadda ga shi nan inda wato 1C Dream kusan ya yi wato burning na sama da ƙwaya wato miliyan 100 a jiya ɗin, wadda kusan dai ana ta ƙoƙari wajen rage supply na shi Shiba ɗin nan sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa yanayin chart da pattern da wato Solana wato wannan coins ɗin ya nuna akwai yiwuwar wato ya motsa zuwa wato dala 280 nan ba da jimawa ba, a cewar wannan cikakken wato analyst mai suna wato Ali Martinez, wadda ga shi ne yadda ya nuna chart ɗin da pattern ɗin yadda ya kasance. Sai kuma nan inda wato Monta Foundation sun yi launching na wani wato $50 million wato fund na wato ecosystem Don bunƙasa ecosystem na shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda wato wani wato coins mai suna wato HLG, wato Holograph, wato coins in ya faɗi da sama da wato kaso 60 bayan wato an samu wani attacking, inda wato aka yi attacking na network na coins ɗin, inda kusan wadda kuma ya yi attacking ɗin ya yi minting wato na sabon coins ɗin ƙwaya wato biliyan 1, wadda kusan ya yi minting na sabon coins ɗin ƙwaya biliyan 1, wadda daga bisani kusan aka samu crashing na farashin coins ɗin, wadda ake ta ƙoƙari na shawo kan wannan matsalar. Sai kuma nan inda wato fa ciyaman na wannan hukumar, wato Gary Gensler, wato ciyaman na hukumar nan ta Security and Exchange Commission ta America, ya bayyana cewa akwai yiwuwar wato a yi approve na wato Ethereum ETF, wato inda yake bayanin akwai yiwuwar wato a samu fully approval na Ethereum ɗin kenan na spot ETF, wadda wato nan da watan September na wannan shekarar, wadda kusan dama ai ba a samu wato cikakken approval ba, wadda kusan na Bitcoin ma ake ta taɓurza a kan wato fully approval ɗin. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin na yau. Na gode, a huta lafiya. Yanzu za mu je mu duba wato kan wato Coin Market Cap mu ga yaya bayanin kasuwa yake, tunda muna ƙarshen mako, wadda a yanzu za mu je mu gani yadda kasuwar take a halin yanzu. Yau wato ga yadda kasuwar take na Coin Market Cap, inda muka leƙa muka ga wato har yanzu akwai 2 trillion, wato 2.4 trillion a wato market cap na kasuwar, inda an ɗan samu ɗagawa a market cap ɗin kusan da kaso 7, inda fear and greed yake wato 55, inda wato dominance na Bitcoin a cikin kasuwar yake 54.1%, inda volume kuma ya kai wato 69 billion, wadda kusan ya ragu, wadda gashi nan inda Bitcoin ɗin yake dala 60,950 da wato biyar ko da 26. Sai kuma yadda top 10 coins suke a kasuwar, inda ADA Cardano na 10, wato Ton na tara, Doge na takwas, Ripple na bakwai, inda USDC stable coins wato na shida, Solana na biyar, BNB na huɗu, USDT na uku, inda wato Ethereum yake na biyu, wadda Bitcoin babban oga shine na ɗaya. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai an ji mu a cikin wani sabon makon. Na gode, a huta lafiya.